Ba muna da musulunci, muna da imani, muna da ihsan. Menene musulunci, menene imani, sannan menene? Ba martaba martaba ne. To ihsani kun san yana sama da hatta imani ko? Wato ba dukkan musulmi ba ne mumini, amma duk mumini musulmi ne. Ba dukkan mumini ba ne muhsini, amma dukkan muhsini kuma mumini ne. Wato kenan ihsani yana sama da mene? Yana sama. Yace da wannan ihsani mutum ne da Fatima. Inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da shi mutum ne da Fatima. Bal hiya a'zamu. Manzo Allah ce kai da ta mafi wannan girma. Fa inna Fatimatu ibnati khairu ahli al-ard unsaran wa sharafan wa karama. Domin ya ta Fatima ta fi duk ma'abuta ƙasa, duk wanda suka taka doron ƙasa, ta fi su asali, ta fi su martaba, ta fi su karama.
صلوا على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Da za mu koma cikin ziyarar jami'ar kabira, musamman wanda ya zo a cikin sanadu sahih, isnadi ingantacce daga Imam al-Hadi salamullahi alaihi, wanda ake ɗauka daga cikin mafifita ziyarar jami'a. Haka ne ana kiranta jami'ar kabira. Da za mu samu a lokacin da ake bayanin lamarin imamanci a game da sanin imamanci mushtaraka, sanin abin da imamai suka hada tare a kowane imami, kuma za a samu irin wannan din, za a samu kowane ɗaya daga cikinsu ana magana da shi da kalmomi guda biyu. Kowane ɗaya daga cikin imamai ana magana da shi da haibatu ilmihi wa khazin wahayi, ma'adanar ilimin manzan Allah, kuma wurin ije wahayin Allah subhanahu wa ta'ala. Haka ne ko ba? Ma'ana an kana son ka samu ka isa zuwa ga wahayin Allah ta'ala, a ina Allah ya aje wahayinsa, ka samu mene? Ka samu kowane imami daga cikin imamai a kowane zamani. In kana son ka san inda manzan Allah ya adana ilimin sa, to ka samu a kowane imami a kowane zamani, ba za ka rasa ba. Yace amma Fatima lokacin da aka zo ziyarar ta, ba da wurin wannan ziyarar ake mata ba, ba a faɗi dangane da ita cewa ita a mawdu'in sirrin Allah ne, wurin sirrin Allah ne, a ma'adanar ilimin Allah ne, a ma'adanar wahayin Allah ne, a wurin ajiye ilimin Allah ne. Duk ba kira Fatima da haka ba. Duk wayannan suna daga cikin shanonin hujjojin Allah subhanahu wataala cikin tarihi. Fatima ta Zahra salamullahi alaiha ita ce hujjar hujjoji. Ban sani ba ko kun gane abin da ake. Wancan hujjojin Allah su ake siffanta da wurin adana wahayin Allah subhanahu wataala, wurin adana ilimin manzon Allah. To ita kuma Fatima ita ce hujjar su gaba ɗaya, hujjojin Allah.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Imam Al-Askari alayhi salam yana cewa na hana hujjatullahi ala al-khalq, mu ne hujjojin Allah akan talikai, wa Fatimatu Zahra hujjatullahi alayhi. Alhali Fatimatu Zahra ita kuma hujjar Allah ce akan. Mun ga tsaikon Fatima salamullahi alaiha ashe mai faɗi ne, ba ƙarami ba ne ba, babba ne. Sannan Fatimatu Zahra salamullahi alaiha ita ce Lailatul Qadr. Babban magana. Lailatul Qadr khairu min alf shahr. Malam mu da muke neman Lailatul Qadr muna rayawa muna nan na'am maulana. A aya tana da ayoyin Alqur'ani kamar yadda imamai suke faɗa, suna da batsan a ƙarƙashin kowane batsanin kuma akwai batsan. Da haka nan ma'abuta tawili su ne za su iya gaya maka wannan. Ba mamaki ka ji wahabiyawa suna ba sa san tawili. Ba kuma yadda za su yi, dole sai sun yi shi. Bari dan yi latifa yanzu. Amma idan yara na hayaniya ba zan yi latifa ba. Sallu ala Muhammadin wa alihi. Wata rana aka ce farkon ɗalibai sun zo, irin ɗalibai sun je Saudi Arabia su koyi ilimi. 'Yan Afirka sai aka kai su wurin Ibn Baz, shi ne muftin diyar na Saudi Arabia lokacin. Abdulaziz ibn Baz, kun san shi. Aka kai shi wurin yi musu nasiha. Sai ke musu nasiha. Daga cikin nasiha, kun zo ne ku koyi ilimin aqida sahihiya, ku koyi fassarar Qur'ani yadda ya kamata, ba tawile tawile ba. Saboda haka ku guji tawili, Ba a yi wa Allah tawili a ayoyinsa. Ku fassara ayoyin Allah da zahirinsu, ku fassara ayoyin Allah yadda suke. Saboda haka babu wani zancen tawili. A ciki akwai ɗan Senegal, ya sha daga gidan ɗariƙa garin su Shehu Ibrahim Nyass. Bayan an yi bayani sai aka ce an ba su tambaya, ko akwai tambaya? Sai wannan ɗan Senegal ya ce to yana tambaya. Aka ce mishi sai ce to ya za mu fassara ayar nan idan mun zo kanta ga al'ummar mu? Man kana, mu gane shi, man kana fi hadhihi fa huwa fil akhirati wa adallu. Wanda ya kasance a wannan duniya makaho ne, to a lahira ma makaho. Alhali Ibnu Baz makaho, kun san baya gani. Aka ce a fitar da shi, a fitar da shi, a fitar da shi, dole sai ya ki tawili. In ba haka nan ba to za mu fassara duk duniya kenan wanda ake ma jagoran sannan lahira ma shi ma to Allah gaba da malam kai ne ko kuma kai a lahira ma shi makaho ne. Saboda aka ce a fita da ya rena malam, ya daga hankalin malam. Ala kulli hal wannan latifa ce mai ban mamaki. Tawilin alqur'ani, alqur'ani yana da butun. Akwai abin da ɗabi'ar language, ɗabi'ar harshen larabci ke haifarwa. Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Ta cikin suratul Fatiha, in ka zo fassara ta cikin suratul Nasi, za ka ce bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. In ka zo karanta ta cikin suratul Falaq, ka ce bismillahir rahmanir rahim, ka tashi fassara za ka ce da sunan Allah mai rahama mai jin kai. In ka zo ta cikin suratul haka ne za ka yi har cikin suratul Baqara. In ka zo ta cikin suratul Naml, cikin wasiƙar Annabi Sulaiman ya zuwa sarauniyar Saba, bismillah innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahman. Haka ne? To da sunan Allah mai rahama mai jin kai, daga Annabi Sulaiman da sunan Allah mai rahama. Za ka ga babu wani bambanci. Amma dai za ka isa zuwa ga wani abu wanda ɗabi'an harshe yake iya isarwa. Saboda haka na akwai zawahir na Alƙur'ani. A ɓangare na biyu, wanda ya karanta literature ya sa akwai abin da Turawa suke kira, musamman a fannin literature, kuma ya shiga kowane fanni, kana karanta between the line, wato akan kowace magana akwai between the line. Alƙur'ani yana da wani abu da ake fahimta daga mafhuminsa, lafazin da zai magana, amma abin da lafazin ke lizumtawa ba tare da ya faɗi shi a lafazin. Alƙur'ani yana cewa a wala taqul lahum uffin, dangane da iyaye, kada ka ce wa iyayenka uffin. Imam Sadiq yana cewa da Allah ya san akwai abin da yake ƙasa da uffin da shi zai hana. Kada ka ce ma iyayenka uffin, wala tanharhuma, kada ka yi musu tsawa. Tsawa yana sama da uffin. A harshen Larabawa shine mafi ƙarancin abin da za a iya faɗa ma hatta na kusa, za a iya faɗa ma hatta wanda yake saman ka, za ka iya ce masa uffin. So amma Allah subhanahu wataala sai ce girman iyaye ya kai kada a ce musu uffin balle tsawa. To shikenan sai ka ce a to Allah bai ce kan zage su ba, ko ya ce? A cikin Alqur'ani za ka ga Bakara hannun sa akwai da Allah ya ce ka zage iyaye, ko akwai da Allah ya ce ka adake su. To amma za ka iya extracting ma za ka iya fitar da ma'ana haramcin zagin su da haramcin dukan su daga wannan wala ta kula mawqif. Idan har an hane ka daga mafi karanci ya mafi girma, to ya abin da ke sama da shi? In an ce kar ka yi abin da yake ɗan ƙanƙani ne akan haƙƙinsu, to yaya kuma abin da yake babba ne akan haƙƙinsu? Ka kenan ashe za ka fahimci kenan in Allah ya hana ƙarami, to kenan ala babul aula ya hana babba. Haka ne ko ba haka? To kana iya fahimtar haka daga cikin ayoyin Alƙur'ani. Fiye da haka, Allah yana cewa a cikin suratul Munafiqin, za ka yi musu istighfari ko ba ka yi musu istighfari ba, Allah ba zai taɓa gafarta musu ba. Da za ka yi musu istighfari so 70, haka ne Allah ya faɗa ko da za ka yi musu so 70 da Allah bai gafarta musu. To haka 71 ba, mun gane musu haka 75 ba, yana nufin Allah zai yafe iyaka 70 din ne. Amma ka fahimci menene ake nufi da 70? Ma'ana ba su cancanci gafarar Allah ba ko mai ina ne na istighfari, har sai sun bar munafincin nan sun dawo imani. Shi munafiki ko mai zai Salul lokacin da ya bar duniya, ɗansa Ubaidillah sai zo ya roki baba, ya roki kai manzo Allah, ya ce babansa ya mutu da mummunan suna. Ya ce ya Rasulullah, kai nake son kai masa sallah. Manzo Allah ya ce ba zai amfani shi. Ya ce ya Rasulullah, duk da nasa kai masa. Manzo Allah ya masa saboda mutunta a shi wannan wanda mumini ne. A ya ce ya Rasulullah, kana son ka ɗauke shi da hannunka ka sa a kabari. Ya ce ba zai amfani shi da komai ba. Ya ce ina so. Manzo Allah ya sa shi. Ya ce ya Rasulullah, wurin kafani ina son ka cire rigan da ke cikin ka sa masa. Shi ne shugaban munafukai a rayuwar Madina. An yi ko ba ya ce ba zai amfani shi bai ce manzo Allah na son kai. Duk da manzo Allah ya masa ka masa azaba ko bai masa ba. Saboda haka ka gani ba istighfari so 71 ba, ko da rigan manzo Allah mutum ya fuskanci wurin Allah, Allah ba zai gafarta masa. Inda ya riga ya mutu da munafunci. Munafunci na daga abin da Allah baya gafartawa inda aka mutu da shi. Saboda nau'i ne na kafirci, fi darkal asfal minan nar, in ji alqur'ani. Munafukai a ƙarƙashin can ƙarƙashin wuta suke. Allah baya karɓar munafunci. Ka ɓoye kafirci, ka bayyana imani. Ɓoye kafirci da bayyana imani a cikin musulunci babban abu ne. Ya sun cutar da musulunci yin waɗannan. To saboda haka ne kun gani kenan ashe muna iya gane cewa ayoyin alqur'ani mai girma a za mu iya gane abin da yake between the line. Da haka muke da suke da manduki, suke da mafhumi. In ba haka ba, menene tafsirin qur'ani yake zuwa mujalladi 10? Qurtubi yana da mujalladi 20 da wani abu. To menene yake da qur'ani gaba da bai wuce mujalladi da yawa? Kai kuma kana ƙoƙarin ka bayyana shi da mujalladi 25, 26, 30 da wani abu. Dan dawi yana da tafsirin qur'ani mujalladi 100. To me yake son ya bayyana? Duk daga alqur'ani ba. Ayar qur'ani ce za a bayyana. Allah Tabatabai yana da alqur'ani mujalladi 20. Muna da tafsirai daban-daban ga sunan na shi'a, na sunna, musulmai suna tafsiran alqur'ani daban. So qur'ani yana magana da harshe na larabci, saboda haka nan akwai abin da ɗabi'ar harshen larabci ke hukuntawa, akwai abin da kuma ishara ne, in ji Imam Zainul Abidin, ishara na alqur'ani. Wannan ahalul ishara su kare suke ganewa, ya fi ƙarfin irin su Ibn Baz ba suke ganewa. Akwai abin da yake lata'if na alqur'ani, shi kuma ahalul lata'if ne, ba dukkan hatta ɗan ishara ba kowa ke iya fahimtar lata'if na alqur'ani ba, latifa na alqur'ani. Sannan akwai haqa'iq, ya ce haqa'iq kuma na ma'asumi ne, na ma'asumi ne kadai, su kadai suke iya fahimtar haqa'iq na alqur'ani. Da haka duk tafsirin yana komawa ne zuwa ga asasan, zuwa ga abin da suke faɗa. So kun fahimci wannan sai ku fahimci abin da nake nufi idan na ce muku ba, ko idan masu tafsiri suka ce Fatimatu Zahra ita ce Lailatul Qadr. Amma bari mu ji ma'ana menene ita ce Lailatul Qadr. Ita ce majhulatul qadr, saboda Lailatul Qadr har yau an jahilci irin kadararsa, an jahilci irin girmansa, irin kimarsa, irin matsayinsa. Kamar daren Lailatul Qadr a cikin watan Ramadan, a zaka ga cewa mutane sun tafi suna neman dai falala kawai a cikin daren Lailatul Qadr. Fatimatu Zahra salamullahi alaiha ba ta da ziyara khasatan laha wanda zaka ce shi ke nuna matsayinta, sai dai bakin abin da kowa zai iya ziyartar shi. A bar ku ji wani abu da ya zo a cikin tauƙi'at na sahibul asar wa zaman, cewa abin koyinsa Imam al-Hujja salamullahi alaihi, abin koyinsa ya ce shi ita ce mahaifiyarsa Fatima salamullahi alaiha. Dan haka nan jami'a ta zama ziyarar Imam. Jami'a kun san da haka take da daraja da kima. A daidai lokacin kuma uswatul a'imma ne da hujjojin Allah, ita kuma hujjar Allah ce akan hujjojin Allah subhanahu wataala, hujja ce akan hujjojin Allah subhanahu wataala. Kamar yadda muke da mabani a na musamman a fiqhu, muke da mabani na musamman a aqida, muke da mabani na musamman a ma'arif, wanda muke ginuwa akan su wurin ƙoƙarin isa zuwa ga natija. To haka ne muna akwai mabani na musamman, in ba wannan mabanin ka ɗauka ba za ka yi sanin khasa'is na Fatima sallallahu alaihi wasallam. Haka ne? Don haka nan mabna din farko shine kaunarta. Da haka zaka tarar da cewa idan aka samu wannan a cikin zuciyar mumini ya zama khalisan wajen Allah, zaka ji wasu kalmomi da suke faɗa da suke fitowa daga bakin mai ƙaunar Fatima. Ku saurari baitocin yabo da za ku ji a masu yabon Fatima suna yi.
Za ku ga duk lokacin da suka buɗe baki za su yi Fatima tare da ƙaunar da ke cikin zuciya, za ka ji wannan a baitocin suna fitowa da wata irin siga ta musamman, suna shiga kuma cikin zuciyar masoya ta musamman. To yadda suke shiga cikin zuciya na masoya na musamman, suke haifar da nutsuwa da kwanciyar hankali, suke haifar da jin daɗi da walwala, suke haifar da samun nishaɗi a cikin zuciyar mumini. To kuma shi munafiki, shi kuma haka suke dira a cikin zuciyarsa da zafi da ƙuna. Imam Amirul Mu'minin ya faɗa wata hakika dangane da kansa, yana cewa wallahi law darabtu haythuman mu'min bi sayfi hada, da zan yanki misali saman hancin mu'mini, wasu ce sama ta can, wasu ce iyakan nan, haithu nan, a duk abin da zai taba shi ya fi zafi. To dan saman hancin da zan yanke shi da takobi na haza akan ya fusata ya fushi da ni, ba zai fushi da ba zai ke ba. Da zan yayyafa duniya yayyabawa ga munafiki, duk abin da ake yi na duniya ba shi akan ya so ni, ko muskala zarratin ba zai taɓa so ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ga mai Imam Mahdi, yake cewa la yuhibbuka illa mu'min wa la yubghiduka illa munafiq.
ولا يبغضك إلا منافق.
Ba mai son ka sai mu'min.
محمد وآل محمد.
Allah
اللهم صل على محمد وآل محمد.
babu wanda zai so ka. Zan zo tabbaka wannan aya din dangane in har lokaci zai bari in tabbaka aya din kuji Lailatul Qadr da nake zance ba a wuce ba, za mu zo shi. Na ce ayoyi biyu ne wanda wato surori biyu, ko kuma zan yi ƙoƙarin ayoyi nau'i biyu nake zance a jerin Lailatul Qadr, mu tabbaka shi mu ji yadda Fatiman take. Sannan kuma idan lokaci ya bari kuma za mu ƙara tabbaka guda ɗaya wanda shi za mu tashi. Don na san baku misali ne cewa ƙaunar Fatima shine mafita na farko wanda idan aka same shi, duk abin da zai fito daga bakin mumini, da duk abin da zai fito daga aikin mumini, da duk abin da zai fito daga nan Fatima ta Zahara, to zai zama mai haske ne da wannan kamshin yake ga zuciyar kuma mai ƙaunar Fatima salamullahi alaiha, haka zai ji karɓe shi da walwala. Munafiki kuma a gefe, shi kuma ranar bakin ciki shi kuma wannan abin da zai muzanta mushi ne, abin da zai lalata masa ne, abin da ba zai ji daɗin shi ba kenan. To muna faɗi dangane da Fatima salamullahi alaiha. Daga cikin wayannan mabani da suke nuna san Fatima salamullahi alaiha, sai kuma san imamai masu tsarki wanda yake amfanin mumini a wurare guda bakwai masu tsanani daga wayannan matakai na ranar tashin alkiyama. Kusan tun daga ɗaukar rai zuwa zaman kabari, lailatul wahsha da za a shiga, za ku ga wanda aka yi musu rasuwa suna roƙon a ɗan uwansu ko iyayensu a salatul wahsha, saboda ranar da za a sa mutum a wannan baitul ghurba, a wannan babban gurin, a wannan wuri mai bai taɓa experience wani abu mai kamar wannan ba, bai taɓa tsammanin zai shiga wannan wuri. Fiye da ake suranta masa kabari, bai ɗauki surarsa ba irin ya je gan shi. To ɗaya daga cikin abin da zai amfane shi, san imamai, san ƴaƴan Fatima salamullahi alaiha, zai taimake shi a zaman kabari, zai taimake shi wurin ansa tambayar munkarar da Nakir, zai taimake shi a wurin tashi ranar da za a tashi. Da kullum da in yawma idin sha'anu yughni, kowane mutum a wannan rana din akwai abin da ya ishe shi, zai taimake shi haka haka har wurare bakwai. To ɗaya daga cikin mabani san abin da kenan isa zuwa ga a sanin Fatima salamullahi alaiha, shine Allah subhanahu wataala ya sanya san ƴaƴanta a daga cikin mabnoni inda zai taimaka ma mutum a wannan wuraren masu albarka. Daga ciki cewa an halicce ta ne daga nuraniya. Wannan na karanta muku wani abu daga a faɗin a Shehu Ahmad Tijjani wanda ya kawo ruwaya. An haife ta ne daga haske wanda hasken nan ya dace da hasken manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manzon Allah yana faɗi a wasu wurare, yana a ya ce wai Fatima ita ce ruhinsa da ke tsakanin jikinsa, ita ce ruhina da ke tsakanin jikina, da ke tsakanin gefana. A wannan wala Allah yana ishara ne zuwa ga janibobi guda biyu, janibin ilimi da janibin aiki, wallahu a'lam. Dan haka nan a Fatima salamullahi alaiha tana tare da ruhin manzon Allah da ilimin.
Allah da aikin manzon Allah da dukkan kamalar manzon Allah illan nubuwa, face annabta wanda ana kiran shi shine annabta shine al-Ahmad al-Thani. Amma dukkan abin da ya shafi al-Ahmad al-Ula, ko in kaga dama ka ce al-Ahmad al-Awwal, duk abin da ya shafi al-Ahmad al-Awwal Fatima salamullahi alaiha ta kai shi. Al-Ahmad al-Thani kuma shine nubuwa, wanda shine aka yi istisna'in Fatima. To za ka kana ilimin ta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin Ahmad al-Awwal, takawarta da ruhin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, da takawar manzon Allah da ruhin manzon Allah. Kamar yadda zai iya ishara zuwa ga wani abin da ba zan faɗe shi ba, wato ishara zuwa ga takwini da hasken takwini har zuwa sai tashri'i na dukkan awalim wanda yana mahallinsa. Amma muhimmi a nan wurin Allah yana faɗi Allahu nuru samawati wal ard, Allah shine hasken sama da ƙasa, ko ya faɗa cikin Alqur'ani. Sannan sai musanta shi a cikin suratul Nur ayat 35, misalin hasken sa kam shikata fiha misbah. To sai zo a cikin tafsiri da tawilin aya al-mishkatu a nan Fatima Zahra salamullahi fil mishkat, al-mishkat a nan Fatima Zahra ita take ɗauke da hasken manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, ita ce mishkat nur rasulullah wa nur amirul mu'minin sallallahu alaihi wasallam, bayan nan kuma nurin hasken imamai gaba ɗaya. Saboda ka ita tattaro ku lura da wani abu guda ɗaya, bari faɗa muku da lafazin da muke magana da shi a yau da gobe. Shine Fatima Zahra ka ɗauke ta ya take gawa ga sayyidul khalqi. Sannan ƴan nan na faɗi janibobin guda biyu, saboda akwai janibin da ake kore ma masu saƙonni a iyantaka. Idan ka haifi mutum da haihuwa na abin da ake kira biological, haihuwa na zahiri, so ba dole ba ne ka haife shi a aƙida. Za ka iya zama kana da mata, duk abin da ya shafi biological ƙauna na kusanci da ita da komai da soyayya da duk tana maka, amma babu insijami na aƙida da tsakanin ka da ita. Manzan Allah a cikin matansa ba duka ne suke da insijami na aƙida da shi ba, amma duk abin da kuma a mace ta siffanta da shi na kasancewar ta matar manzan Allah, wannan matar matar manzan Allah ce, sawa'un tana da insijabi na ruhi tare da manzan Allah ko ba ta da insijabi na ruhi. Insijabin ruhi kuma yana zuwa ne shi kuma a mahallinsa, a wurinsa, amma wannan a mahallinsa yana. To idan muka lura da wannan, za mu ga cewa akan haka ne ake kore ma annabi Nuhu kasancewa Kan'ana ɗansa, innahu laysa min ahli, cewa Kan'ana baya cikin ahli, laysa min ahli. Sai wasu suna neman wai tafsirin cewa matar shi ta aikata laifi ta haifar masa ɗan da ba nashi ba. Matan annabawa gaba ɗayan su Allah ya tsarkake su daga laifin zina, ba sa zina, girmamawa ga annabawa, ba a shiyar matan annabi tare da annabi kwata-kwata la. Ma annabi wannan mutum zai iya auren matar annabi, amma daga ranar da annabi ya aura, annabi na iya auren bazawara, amma daga lokacin da annabi ya aura, daga lokacin an rufe ƙofar aurenta, ko annabin ya mutu ne ko ya rabu da ita ne, to ba zai yi kuma ta auren wani ba, dole ne ta zauna haka. Wannan ittifaqi musulmi ne. Saboda haka matan manzon Allah ba wanda ya je ne su har suka bar duniya. Lokacin da manzon Allah ya bar duniya bar mata tara, wannan mata tara din gaba ɗayan su babu wanda ya je ya aure su, an haramta musu aure, saboda Allah ya siffanta su da sun zama uwayen mu'mini ta fuskar wannan auren da ake tare, ba ta fuskar hijabi. Ba za ka zauna da mafiyar ka ba da ringa sama hijabi ba, ba zai yi wa. Amma matan manzon Allah dole ba za su fita zuwa ga mu'mini sai da hijabi. Kaga ba wannan umumar da ake tadi na aure, kamar yadda ba za mu auri iyayen mata ba, haka ba za mu auri matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya haramta wa azwajuhu ummahatul mu'minin, ma'anar sa kenan, ma'anar sa babu aure a tsakanin su, shine ma'anar ummahatul mu'minin. Ce Ummul mu'minin fulanatu wadda ba ma aurenta, wadda ba zai yi aure ba. Baya nufin cewa daraja tana da shi na aljanna dole, a'a, wannan kuma dai aikin ya nisa annabi lastunna ka adam minan nisa'i in ittaqaytunna, ji alqur'ani da kanshi. Ya kuma ta annabi ba kamar sauran mata kuke ba in kun ji tsoron Allah. Tsoron Allah shi ne shari'a. Saboda haka annabi zai iya zamantowa ko matarsa ko ƴaƴansa, kamar yadda zaka iya zamantowa matarka da ƴaƴanka su zamanto ka haife su, kila baka haifi halinsu ba, kamar yadda Bahaushe ke cewa, baka haifi ruhinsu ba, baka haifi Akhlaqin su ba, baka haifi addinin su ba. Ba dole su yi addini irin naka ba. Ba dole su yi tunani irin naka ba. Addini irin naka ba dole su yi imani irin naka ba. Sa iya wuce ka imani. Ga mu muna aqida da iyayen ba su yi ta ba. Su sun yi wani abu daban, muna yi wani abu daban. Wasu mu da Allah iyayen suna nan. Mu da iyayen suka bar duniya, sun bar duniya hatta ba irin wannan addinin da muke da ba, fahimtar addinin musulunci da muke da irin fahimtar addinin musulunci ba. A mazhaban mu daban, mazhaban da iyayen suka tafi a kai daban. Haka ne ba su fahimci irin mazhaban. So saboda haka nan ba dole da kayan mutum ka yi ba addinin sa ba. A'a, ba dole ba ne. Ba dole a samu wannan insijamu. Da haka Fatima Zahra salamullahi alaiha da manzo Allah ya fita, ya fita akwai wannan janibin na physiology, na haihuwar biology, biological daughter ta manzon Allah, wanda da zaka ɗauki DNA ɗinta a jinin ta ka gwada na manzon Allah zaka ɗaya, kamar yadda in aka gwada DNA ɗinka aka gwada DNA mahaifinka ko mahaifiyarka zaka ɗaya. Akwai wannan biological janibi ɗin. Akwai kuma janibi na biyu wanda kuma ba a samun shi a koyaushe, manzon Allah bai same shi a wurare da yawa ba, shine insijami tare da mene, tare da abin haihuwa. Ku gane cewa a iya ka iya samun dan uwa a aqida ba jinin ku ne ba. Rubba akhin laka lam talidhu ummuk, inji hadisi. Ka iya samun dan uwa wanda mahaifiyarka ba ta haife shi. Ga mu ɗan uwan addini muke da uwan aqida muke, amma irin zumunci da ƴan uwantakar da ke tsakanin mu ta wuce na jinin mu, kuma kai kamata wanda in dai ba irin aqida ku ɗaya ba, to igiyar ƴan uwantaka na aqida ya fi ƙarfi akan igiyar ƴan uwantaka na jini. Al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'd adu illa kaga illa al-muttaqin. Su muttaqai kenan, kaga su a irtibatin su na daban ne. Irtibatin imani shine irtibatin da zai amfani ma ranar lahira. Irtibatin jini iyakar shi duniya, in bai haɗu da imani ba an kare ke da an tafi lahira shi. To haka ma irtibatin zamantakewar aure, haka irtibatin haihuwa. Annabi Nuhu tun a duniya Allah ya gaya masa wannan ba ɗanka ba ne, ma'ana ba ɗanka na ruhi cewa wai ba wai ta haifa, la la la, a ɗansa ne cikakke na biology. Amma yanzu ana zancen ruwan tufanu zai halaka kafirai ne, ana zancen jirgin annabi Nuhu a wanda zai hau ya tsira mumini ne. Don haka yanzu ɗan annabi Nuhu na cikinsa ba zai hau ya tsira ba, amma kuma wanda ya imani da annabi Nuhu wanda ba nan cikin shi ba, su kuma sun zama ƴaƴansa mai na ma'anawiya. Yau mu manzan Allah uba ne gare mu na mene? Na ma'anawiya, ba na haihuwa, bai haife mu ba, amma kuma mene? Amma kuma aqidarsa da muke bi da wanda ya zo da saƙon da ya zo daga Allah mai da shi uban mu. To haka nan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya hada masa Fatima, sai ta hada guda biyu. To kuma na gaya muku cewa haɗuwan biyu kamar yanzu yadda kuke da 'ya'yanku a nan, kuke da matanku a nan, wayanda suka kasance tare da ku a aƙida. Alhamdulillah, 'ya'yanku sun kasance tare da ku a aƙida, sun fahimce ku, sun gane cewa kamar yadda ba kwa son su wahala su shiga sanyi a duniya, ba kwa son ba za ku bari su tozarta ba a duniya, sun fahimci cewa a lahira ba za ku bari su tozarta ba. Saboda haka sun samu tabbas cewa wannan hanyar da kuke bi kuka tallata musu sun karɓe ta, ba za ku kai su zuwa ga bata ba. Ƴaƴan kuma haka ne.
Saura ɗan kaɗan.
To amma akwai bambanci tsakaninku da ƴaƴanku, akwai bambanci tsakaninku da matanku. Ba dole ya zama to mustawan imanin ku ɗaya ba. Ta yiwu kun fi su ɗaukakan imani,